Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 149. A wannan karan za mu tattauna game da umarnin da ko neman da ICC, wato the International Criminal Court, wato kotun hukunta miyagun laifuka, ta nema daga kotun duniya da ta ainihin wato bata sammaci na kama shugabanni, shugaba Prime Minister na ƙasar Isra'ila da ministan tsaro na ainihin Isra'ila Yoav Gallant. Ta nemi da a bata dama ta kama su bisa aikata zargi ko tuhumar aikata laifukan yaƙi a Gaza na kashe mata da ƙananan yara. Ba shakka wannan abu da wato mai gabatar da ƙara na ICC, wato Karim Khan, ya gabatar ga ICJ abu ne mai kyau ƙwarai ta wannan fuska ɗin, kuma da haka aka fitar da wannan buƙata, to fa da duniya ta gode masa, ta yaba masa. Sai dai a ɗaya ɓangaren ya nemi da kotun ta bashi sammaci na kama shugabanni na Hamas, a kama ainihin Yahya Sinwar da Ismail Haniya da wani mutum ɗaya daga cikin jagorori na Hamas. Wannan nema da kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya ta yi ya ɗauki hankali kuma ya janyo cece kuce. Kuma kotun ta fuskanci ƙalubale, ta fuskanci martani, inda Hamas suka yi wa kotun martani, haka zalika Isra'ila ta yi nata martanin. Ya duniya take kallon wannan hukunci da kotun hukunta miyagun laifuka take so ta aiwatar? Sannan mecece ma kotun hukunta miyagun laifuka? Sannan menene tasirin abin da take shirin yi a cikin wannan rikici? Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Daga bisani za mu cike muku da su jawabai da suka shafi wannan yaƙin. A jiya ne kotun hukunta miyagun laifuka ICC, the International Criminal Court, ta nemi wato kotun duniya da ta bata kwafi na ainihin wato sammacin kama ainihin Yahya Sinwar, jagoran Hamas, da Ismail Haniya, da Prime Minister na Isra'ila, da Yoav Gallant, ministan tsaro na ƙasar Isra'ila. Duka ɓangarori guda biyun kotun ta tuhume su da laifuka kamar haka. Ɓangaren Hamas, kotun duniya ta zarge su da aikata laifukan yaƙi a ranar 7 ga watan Oktoba sakamakon harin da suka yi akan al'ummar Yahuda, wanda ya sanadiyar salwantar kashe kimanin mutum 1,200 tare da yin garkuwa da wasu game da raunata wasu. Haka zalika mai gabatar da ƙara Karim Khan ya karanto buƙatar kama Isra'ila bisa tuhumar su da wato jagorori na Isra'ila bisa tuhumar su da aikata laifukan yaƙi a Gaza, wanda ya haɗa da kashe mata da ƙananan yara da yin rusau ba bisa ƙa'ida ba. Wannan shine abin da ainihin kotun hukunta miyagun laifuka ta nema. Sai dai wannan kotu ta fuskanci ƙalubale. Daga cikin ƙalubalen da ta fuskanta, an ƙalubalance ta da cewa wai fa danya ta yaya za a yi ta haɗa ainihin wato ko ƙungiyar ta'addanci da ƙasa wacce take ƙasa ce mai cin gashin kanta, ‘yantacciya, zaɓaɓɓiyar ƙasa a fefe guda, ta sanya su a ma'auni guda. Wannan ɗaya ne daga cikin ƙalubalen da aka fuskanta zuwa ga wannan duniya. Ba shakka wannan ƙalubale ne na son zuciya aka fuskantarwa ga wannan kotu. Haka zalika daga cikin ƙalubalen da wannan kotu take fuskanta shine rashin ɗaukar abin da ta yi da muhimmanci, kamar da za mu ji martani na Isra'ila wanda rashin kunya ce ƙarara ga kotun da raina ta, kamar da za mu ji ita ma Hamas ta yi nata martanin na Allah wadai ga wannan kotu wanda rashin kunya ne ƙarara da reni ga ita wannan kotun. Duk me janyo haka? Menene ya zafi haka? Gabanin mu bayani kan wannan, ya kamata mu magana akan ita kanta wannan kotu. Wannan kotu ta ICC an kafa ta tun a shekara ta 2002, kaga kenan kimanin shekaru 22 kenan da kafa wannan kotu. Wannan kotu an samar da ita domin hukunta miyagun laifuka tsakanin ƙasashe, inda ƙasashe kimanin 123 suka rattaba hannu ko yawa suka rattaba hannu akan wannan amincewa da ita wannan ƙasa. Sai dai akwai ƙasashen da kwata-kwata ba su amince da ita wannan ƙasa ba, ba su yarda da ita ba, sun nisanci rattaba hannu akan wannan ƙasa bisa wannan yarjejeniya. Abin mamaki, ƙasar Amurka tana daga cikin ƙasashen da ba su yarda sun sanya hannu ba, haka zalika ƙasar Rasha. Daga cikin ƙasashen da sun rattaba hannu akwai Isra'ila, akwai China da sauransu.
Amma daga bisani sun janye hannu, sun nuna ƙin amincewarsu da ainihin wato ko ita wannan kotu da abin da take, wato ƙudurin da take son ta tafi a kai na hukunta miyagun laifuka. Wannan ita ce kotun ICC. Sannan wannan kotu, mu sani cewa ba kotu ce da take cin gashin kanta ba, kotu ce da ke ƙarƙashin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma tana biye ne tare da taimaka kotunan ƙasashen duniya. Duk waɗancan ƙasashe guda 123 da muka ambata, kotun ba za ta iya aiwatar da wani abu sai da amincewarsu. Duk lokacin da wani abu ya zo, ita kotun za ta buƙaci a ba ta dama ne ta yi hukunci. Kamar yanzu misali a cikin wannan shari'ar, kotun ta nemi wato ICJ ta bata ainihin dama na wato kama waɗannan ɓangarori guda biyu, ta nemi a bata sammacin su. Kaga da a ce tana da cin gashin kanta ne, da ta kama su kai tsaye kenan, amma buƙata take yi, ta nema ne da ainihin wannan kotu ta bata dama. To ita kanta wannan kotu ba za ta ba da dama ba sai ta tuntuɓi sauran ƙasashen da ke mambobi ne da ke ƙarƙashin waɗannan ƙasashe kan amincewa kan wannan ƙuduri da ita wannan kotu ta zo da shi. Gabanin haka wannan kotu ta ainihin tsoma baki musamman a ƙasashen Afirka, misali a Uganda ta yi tasiri, ta yi hukunci a Uganda, haka Jamhuriyar Demokuraɗiyya ta Congo da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, dukkanin haka Darfur ta Sudan duka ta tsoma baki a ciki, kai Libya ma ta tsoma baki a ciki. Wannan ita ce kotun hukunta miyagun laifuka. Tambaya ta gaba shine, wane tasiri buƙatar wato wannan kotu za ta yi akan a cikin wannan rikici da ke tsakanin Isra'ila da ainihin wato ko da Falasɗinawa? Ba shakka abin da ta nema ya yi tasiri a aikace a yanzu ta fuskar cacar baka, domin ku ya ɗauki kafafen hankalin kafafen yaɗa labarai. Kafafen yaɗa labarai manya-manya na duniya sun ɗauka, ko ina kaje ana ta tattauna a kai, kuma ta ja hankali shugabanni daga kowane ɓangare da ake yaƙin. Misali Isra'ila ta yi martani, Hamas sun yi martani. Bari mu ji irin martanin da kowane ɓangare suka yi. Benjamin Netanyahu, wanda shine Prime Minister na ƙasar Isra'ila, ya yi martani a cikin wani saƙo na bidiyo. Ga kaɗan daga cikin abin da ya ambata. Yake cewa wannan abin shirme ne, kuma ƙaryar da mai gabatar da ƙara ya sharara bata tsaya a kaina da kan ministan tsaro ba, ta shafi dukkan Isra'ila baki ɗaya. Wannan maganar rundunar mu ake so, ita ake nufata da wannan magana, rundunar mu wacce take yaƙi na jarumta domin ganin ta kawar da Hamas daga ban ƙasa. Wannan shine tarjamar maganar Benjamin Netanyahu, Prime Minister na ƙasar Isra'ila, wanda magana ce ta rashin kunya ga ita waccan kotu da rera ta da nuna cewa bata isa ta aiwatar da abin da take so ta aiwatar a kanta ba. To amma daga ɓangaren Hamas su ma sun yi martani, inda jagora na Hamas ɗin ya yi martani, a shugaban ofishin siyasa Ismail Haniya ya yi martani, haka zalika Mahmud Al-Mardawi shi ma jagora ne na Hamas ya yi martani. Bari mu ji me Ismail Haniya ya faɗi game da wannan ƙuduri na kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya. Yake cewa muna Allah wadai da kakkausar murya game da yunkurin da mai gabatar da ƙara ya yi na daidaita masu haƙƙi da masu ƙwace ta hanyar neman a kama wasu jagororin gwagwarmayar Falasɗinawa ba bisa ƙa'ida ba. Hamas tana kira da a kama dukkan masu hannu da laifukan yaƙi a Gaza, waɗanda sun haɗa da shugabannin mamaya da jami'an sojinsu. Haka zalika Hamas tana buƙatar a soke dukkan wani sammaci da ake nema na kama jagororin Hamas. Bayan Ismail Haniya ga martanin Almardawi, inda shi ma ya nuna rashin yadda da hukuncin kotun duniya, ya ɗauki abin da ta yi a matsayin zalunci ga al'ummar Falasɗinawa.
نحن نرفض هذه
Mu ba mu amince da wannan daidaita da aka yi ba, muna ɗaukar shi a matsayin zalunci.
قرار ظالم.
Wannan hukunci ne na zalunci, daidaita tsakanin mai haƙƙi wanda ƙasarsa ce ƙasarsa da aka ƙwace da wanda ya masa ƙwace.
الوطن المسلوب
To in masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine martani daga kowane ɓangare. Wannan kuma shine tasirin da wannan kira da ita wannan kotu ta hukunta miyagun laifuka ta yi. Shine tasirin da wannan kira na ta yi a wannan lokacin, shine ɗaukar hankalin duniya. Amma aikace hakan zai yi tasiri? Muna ganin cewa Isra'ila ta faɗi magana cikin izza, Hamas sun faɗi magana cikin isa. Kowannensu ya nuna cewa kotun ta yi masa ba daidai ba, ba tare da jin tsoron mai kotun za ta iya yi ba. Shin wane tasiri kotun za ta iya yi a aikace na sa a kama su? Za ta iya sa a je a kama su kai tsaye? Hakan ba mai yiwuwa ba ne ba, duba da kasancewar ai ba yau ne suka fara ainihin ayyana wasu shugabannin ƙasashe na a matsayin masu laifuka da za a kama. Misali shugaba Putin, shekarar da ta gabata sun ba da umarni da a kama shi, wanda mun yi shiri a kai, sun ba da umarni da a kama shugaba Putin, amma magana ta tafi a shiri ita. To haka zalika shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi shi ma yana cikin waɗanda wannan kotu ta ba da umarni na a kama shi, kafin a kama shi da bayan an kama shi, kafin a kashe shi da bayan an kashe shi, duka ta nemi da a kama shi. Ma'ana Ta ayyana shi a matsayin wanda take nema, amma hakan bai tasiri ba har sai bayan da yaƙi ya ci Gaddafi da ya zo hannu, nan ma ta ƙara fitowa ta yi magana cewa tana neman da a kama shi domin ta hukunta shi. Ta ba da umarni da a kama waɗannan shugabannin ƙasashe kamar da muka faɗa, hakan bai wani tasiri ba. Menene dalilin da yasa hakan baya zai yi tasiri ba a aikace akan waɗannan ƙasashe? Shine kotun tana da wani aibu, shine ba za ta iya tasiri ba sai da abubuwan da muka ambata a baya, shine amincewar ƙasashen da ke ƙarƙashin ta. Abu na biyu, daga cikin waɗanda take ba da umarni da a kama akwai waɗanda kwata-kwata ba su amince da kotun ba. Yarjejeniyar da ke ƙarƙashin dokokin kotun ba ta shafi waɗannan ƙasashe ba. Misali, idan muka duba ƙasar Amurka, ko da kotun duniya ta ba da sammacin a kama Biden ko wani daga cikin shugabannin Amurka, hakan ba zai tasiri ba, saboda tun farko Amurka ba ta rattaba hannu akan yarjejeniya da wannan kotu ba. Haka Isra'ila ta shiga amma ta fita. Kaga kenan fitarta daga cikin yarjejeniyar, kamar ƙasar China, duka fitarsu daga cikin yarjejeniyar yana nuni da cewa kotun ba ta da wani hurumi na ta kama su. Tana da hurumin kama ɗaya daga cikin ƙasashe 123 ko da ɗaya waɗanda suka rage, tunda Isra'ila ta fita, China ta fita. Waɗanda ke ƙasa ƙarƙashin ta 121 nan su ne take da hurumin hukuntawa, wanda da yawa daga cikin waɗannan ƙasashen, kusan sama da guda 30, kusan rabin ƙasashen Afirka suna ƙarƙashin wancan yarjejeniya. Shi yasa wannan kotu tana da hurumi, tana da damar da za ta iya yin hukunci a Afirka sama da ko'ina, saboda ƙasashen Afirka sun fi yawa a dunƙule in aka dunƙule su waje guda a cikin wannan ainihin kotu. To saboda haka yiwuwar a kama Benjamin Netanyahu abu ne mai wahala, duba da cewa kotun bai yi ikirari da ita ba, yadda da yarjejeniyar ta ba. Su kuma Hamas ba sa ma ikirari da ko da Majalisar Ɗinkin Duniya, ba sa ikirari da ita a mafi yawa daga cikin tsare-tsaren ita wannan majalisa. To saboda haka ba su yarda da kotun duniya ba, ba su yarda da kotun hukunta miyagun laifuka ba. To kaga kama su da kotun take nema ta yi wani abu ne wanda yake mai kamar wahala a yanzu. Abu na gaba, wace propaganda ce ke ƙarƙashin yunƙurin kama haɗa Prime Minister na Isra'ila da jagoran Hamas a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya? Ba shakka akwai propaganda mai girma, shine ƙoƙarin lullube laifin da Gaza Isra'ila ta aikata. Laifukan yaƙi da ta aikata a Gaza na ɗorawa talakawa yunwa, jefa su a cikin tsoro da razani, rushe gine-gine, kashe mata, kashe ƙananan yara, hana shigar musu da kayayyakin agaji, kashe ma'aikatan lafiya, da kai hari kan cibiyoyi na lafiya, duka laifukan yaƙi ne da duniya ta san da su. Har da baƙi ba su tsira ba, yaƙin ya ratsa da su, Isra'ila ta halaka su. Wane laifi Hamas suka aikata wanda za a riskar da su da Isra'ila? Hari kawai suka kai na kare kawunan su, ko kuma hari na martanin zaluncin da ake musu akan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba? Za a zo a haɗa su a ƙarƙashin inuwa ɗaya. An yi haka ne ba don komai ba sai don ƙoƙarin rufe aibin Isra'ila. Ana so a fito da duka ɓangarorin guda biyu a matsayin masu laifi. Kuma da za mu sallama cewa a kama ɓangarorin guda biyu, wa kuke tunanin za a hukunta? Wane ne yake da uwa a gidan murhu tsakanin Isra'ila da Hamas? Ba shakka wani abu ake nufi a cikin wannan batu. Wannan dalilin ne yasa Hamas suka yi Allah wadai da wannan nema, domin ba su ga laifin da suka aikata ba a matsayinsu na masu haƙƙi, ƙasar su ce tsawon lokaci ana zaluntar su, rana ɗaya kuma a zo a ce za a kama jagororinsu. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da ya faru game da wannan rikici. Banda haka akwai wasu bayanai, ba mu da lokacin da za mu tattauna akan su a yanzu.
روح غطى، روح روح قدام، روح قدام. سيبها سيبها، هدي لي خلاص سيبها بالله عليك. لا تبلص.
Musamman ga 'yan uwanmu na Falastin. Kamar yadda kuka sani, yau kwana 4 ko 5 ake zabga fada tsakanin Falastinawa da Isra'il, ko? To wannan fitinan, mu roki Allah subhanahu wata'ala ya kare 'yan uwanmu musulmi daga wannan sharri. Kuma ba Isra'il ita kaɗai ba ne yanzu da yakan Falastin. Kun ji Amurka ta turo da jirginta, ta ce za ta kama hanya, babban jirginta wanda take ji da ita na yaƙi, wanda za ta tsaya kan ruwa ta yi yaƙi. Kuma ya ce zai taimaka ma Isra'il da makamai da sojoji. Kuma ba Amurkan kaɗai ba, dukkan Turawan England da wane ne da Faransa, duk da mamillatuhum wahida, duk sun haɗa baki akan sai sun share Gaza a bayan kasa. To Allah ya fi su, Allah ya fi su. Kar ku ji cewa ai yan abin nan Hamas ai su ne suka kai musu hari da fari, sai suka sako nasu. To me magana su suka sako nasu? Kai ne fa kana zo ne a gidanka, mutum ya zo ya kore ka ƙarfi da yaji, ya ƙwace maka gida, ya ƙwace maka gwana, ya kakkashe maka mutane. Tilas ya zo ya zo na gidanka. Don ka tashi kana neman ka kore shi ya fita ya bar gidanka, ka ci gaba da zama a gidanka, sai a ce wai kai ka sako shi saboda rashin adalci. Maganan cewa wai suna da makamai, suna da kaza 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 kaza, za su wannan ba tare da irin shiri da suke da shi, suke da irin manyan manyan kayan yaƙin ba. Lokaci guda Hamas suka kai musu wannan hari, aka kashe mutum 900, ba Yahude 900 aka halakar. Shi ai kuwa daga Allah ne wallahi. Kar wannan makaman nasu kar ya tsoratar. Eh, yanzu aka su ma suna ta kai abin da missile, suna ta kakkashe mutane. Dama yaki abin da ya gada kenan. Amma mu ba abin da za mu yi mu taimaka ma 'yan uwanmu musulmi a Palestine a nan wajen, a zaman mu a nan, sai addu'a. Saboda haka mu roki Allah, Allah ya kare rayukan 'yan uwanmu musulmi, Allah kuma ya baiwa su 'yan Hamas ɗin nasara a kansu.
Amma ko ka san abin da suke gudu ya bayyana game da sha'air na musulunci, sai da Allah ya bayyana. Allah ya ce bai ki ba, Allah ya ce ya ki, Allah ya ki, wala sai ya bayyana haskensa. Satin da ya gabata muka yi magana game da mubadala na fursunonin yaƙi, ko har an gaya muku sun hana hira da duk fursuna da aka kama, sai gashi kuma an yi hirar da su. Ɗaya daga cikinsu mata musulunta, ko ma an ce wasu daga cikinsu, ba ma mutum ɗaya ba. Akwai wata dattijiya da aka sako daga cikinsu ta musulunta, tana nana ya hotonta. An tambaye ta me yasa ta musulunta, ta ce halin da ta samu kanta a prison din yan Hamas shi ya bata mamaki. Ta ce mutane ne wanda ake gaya musu cewa yan ta'adda ne, sai suka ga babu ta'addanci tare da su. Aka ce me yake gani? Ta ce mutane ne wanda suna karanta Qur'ani, sannan suna aiki da abin da suke karanta a cikin littafinsu. Ya ce duk wani abin da kuka sani na ce inda ka san muna gidanmu na kanmu haka muke zaune a wajen, sai abin da muke so za a bamu. Duk wani ko ciwon kai muka yi, za a nemo magani a ba mu, za a kula da mu, za a yi waye waye, duk wani abin da ka san na kula da ɗan adam. Ya ce mutane ne wanda sun san kiman ɗan adam. Ya ce kawai me zai hana ba za ta musulunta ba, kawai gwamnati musulunta. Ka gani me muka faɗa satin da ya gabata muka faɗa. Sannan an sake hira da wata daga cikin matashiya daga cikin matasan da aka sako daga ɓangaren Isra'ilawa. Aka ce menene ta shaida daga cikin halayen waɗannan mayaƙan? Ta ce abin da ta shaida shine mutane ne wanda suka san kiman ɗan adam. Abin da ta faɗa kenan. Saboda mutane ne wanda suke haba-haba da mutane da kulawa da sauransu. Kuma ai an ce labarin fuska ta bi alkhairai ne. Ke yasa a duniya ba wata addini da yake cike da adalci irin addinin musulunci. A duniya ka faɗa ka ƙara. Ba mu ba ma wa shahida shahidun min
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.